Jama'a, assalamu alaikum. Muna muku barka da zuwa wannan channel namu na Global Hausa TV. A yau dai za mu kawo muku labari na jaki kenan. Wato a shekarun baya da suka wuce an taɓa tara namun daji gaba ɗayansu aka ba su wani labari mai matuƙar ban dariya. Dukan dabbobi suka sheƙe da dariya har ana tsalle ana shewa. Shi kuma jaki ko alamun annashuwa babu a fuskarsa balle murmushi ko kaɗan. Dila dai tana nan tana ta kallon jaki domin ana ta dariya, shi kuma jaki ya tsaya ƙiƙam a dake ya ɗaura fuska. Wata rana bayan shekaru masu yawa, Dila ta zo wucewa sai ta iske jaki yana ta sheƙa dariya, shi ma yana ta tuma ƙasa yana sama saboda tsaban dariyan da yake yi. Dila ta ce, "Lafiya kuwa malam jaki, na ga kana ta ƙyalƙyala dariya haka." Sai jaki ya ce mata, "Ina wani labari da aka bamu shekarun baya da suka wuce in baki manta ba?" Sai Dila ta ce, "Eh, na tuna wannan labari." Sai jaki ya ce mata, "Ai tun ranar da aka bamu wannan labari nake ta nazari shin menene abin dariya a cikin wannan labari da aka bamu. Shine sai yau na tuna ashe abin dariya ne a ciki. Shine fa nake ta dariya yanzu." Ai Dila kuwa don mamaki ma kasa yin magana ta yi, don ba ta taɓa ganin mai ɗaurarriyar ƙwaƙwalwa ba kamar jaki. Allah ka mana tsari da irin wannan ƙwaƙwalwa ta jaki. Amin. To muna fata dai masu saurare wannan labari ya muku daɗi, kuma da fatan za ku danna mana subscribe domin samun sababbin videos ɗinmu idan mun ɗaura su. Mun gode, mu yini lafiya.